الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sabon tebo da godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara bisa kaddara shi da ganin damar shi sake haɗuma wannan yammaci na Laraba. Yau muna 23 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Abubakar Siddiq radiyallahu an, wanda yake nan bakin tsohon bankin manoma da ke nan garin Dutsen Ma, don ci gaba da gudanar darasi kamar yadda muka saba a wannan majalisi namu na sati, inda muke gabatar da karatu na tarihin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin mai albarka, littafin Ashabun Rasul, wallafa babban malami Ahmad Mustapha Faisal, Allah ya gafarta mashi. Wannan kuma shi ne darasinmu na 14. Karatunmu da ya gabata, idan ana biye, mun fara karatu a cikin shakhsiya ta sahabin manzan Allah Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara mashi yarda, a inda muka yi magana akan sunan shi da laƙabin shi. Sannan muka yi magana akan ambaton musulunta Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara mashi yarda, wanda mun ji cewa Mu'az ya musulunta yana ɗan shekara 18 a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mubaya'a da mutanen Madina a bai'atul aqabati thaniya. Sannan mun ji cewa Mu'az, Allah ya ƙara mashi yarda, ya kasance bayan musulunta shi yana karya gumakan Bani Salama da shi da Tha'laba bin Anma da Abdullah bin Unais. Sannan lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, ya haɗa yan'uwantaka tsakanin Mu'az bin Jabal, Allah ya ƙara mashi yarda, da sabin manzan Allah Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara mashi yarda. Mu'az daga cikin mutan Madina, Abdullahi bin Mas'ud daga cikin mutanen Makka, al-muhajirun kenan. Mu'az ya ji yaƙin Badar, da shi aka yaƙin Uhudu, da shi aka yaƙin Khandaq. Sannan ya halarci yaƙe-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarta dukkaninsu. Mun ji cewa Mu'az ya lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga sadda manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Wannan ne ya sanya ya koyi Alƙur'ani daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya koyi shari'o'i na musulunci, ya kuma ƙara samun ilimi mai yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adhu Allah ya kara mashi yarda zuwa Yaman, ya zama malamin da zai karantar da su, ya karantar da su Alƙur'ani, sannan ya karantar da su shari'o'in addinin musulunci da farillan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh lokacin da ya aike shi Yaman, ya mai wasiya, ya yi mai alkawali, sannan manzon Allah ya ce mashi, ka sauƙaƙa wa mutane, kar ka tsananta masu, yassir wala tu'assir, ka sauƙaƙa kada ka tsananta, ka yi masu bishara kar ka kore su, kuma kai ka sani za ka iske wasu mutane ne waɗanda suna da ilimi, su ma'ali kitab ne, an ba su littafi. In ka je ka sani za su tambaye ka me mabudin aljanna. In sun tambaye ka ma miftahul janna, faqul, ka ce masu shahadatu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, shaidawa babu abin bauta bai cancanta sai Allah, shi kaɗai ke bayi da abokin tarayya. To kaga ita la ilaha illallah wato abu ne wanda yake babban lamari a addinin musulunci. Ita ce mabuɗin shiga musulunci ma baki ɗaya ko? Da ita ake shiga, da furta ta mutum yake zama musulmi. To kaga ita ce mabuɗin aljanna, dan da ita ake buɗe musuluncin. To kaga shi kuma ita kuma aljanna ba a samun ta sai an yi me? Sai an yi musulunci. Ko musulmai kaɗai za su shiga aljanna, duk wanda ba musulmi ba ya shiga aljanna. Duk wanda ba musulmi ba, duk yanda ya kai ga nagartar hali, ba zai shiga aljanna ba. Ubangiji Allah ya ce a suratul Baqara, wa qalu lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara. Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude. Ko haka farkon lamari suka ce ba nagari in ba ba Yahude ba. Hatta nasaran ma mutanen banza suke kallon su. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in. Yahudu suka ce nasara ba sa kan wani abin da ake lissafi da shi, abin da suke kan shi aikin banza ne, ba a lissafawa da shi. Wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in. Su kuma nasara suka ce a Yahudawa suke aikin banza, abin da suke ba a lissafi da shi. An gane wannan ko? To da musulunci ya zo sai suka haɗa kansu, sai suka ce lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara. Kaga an haɗa baki ko? Lan yadkhul janna, wai ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya zama me? Ba yahude, aw nasara, ko wanda ya zama me? Ba nasari. Allah ce tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su ne kawai, guri ne na son zuciya kawai. Wal hatu burhanakum, kace ku zo da hujja, ku zo da hujja, ku zo da dalili, ku kawo wani kauli, magana Allah ko ta manzan Allah, ko wani turaf na ilimi wanda kuka karanto, wanda a cikin shi kuka ga an rubuta cewa ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasari. In kuntum sadiqina, inda gaske kuke wannan magana duka faɗa gaskiya ce. Sai Allah ce bala, a lamarin ba haka yake ba. Inda lamarin yake shine man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alaihim. To kaji masu shiga aljanna kenan kadai. Allah ce man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa wuyan shi ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Me kyautatawa a nan? Aikin ƙwarai. Man aslama wajhahu al-iman kenan, wa huwa muhsinun al-amal salih. Da ka imani tare yake da aiki, aikin ƙwarai yana cikin imani. An gane wannan ko? Aikin ƙwarai yana tare da me? Yana cikin imani, ɓangare ne na imani, ba za ka iya raba su ba. Allah ya samu dace. Ai duk inda Allah zai ambaci aikin ƙwarai a Qur'ani sai ya magana imani, inda zai ambaci imani sai ya magana me? Aikin ƙwarai. Innal ladina amanu wa amilus salihati Yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Ko?
إن الإنسان لفي خسر.
Ka gani? Mukhlisina lahu ad-din unafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Sai ce mi? Innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Sai da aikin ƙwarai dole. Wal asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.
Na'am. Na'am.
Imani bai yi shi kadai sai da aikin ƙwarai. Ayyukan ka su nuna ayyukan banza, an yi magana ka ce imani a zuciya yake, to ai kai baka da shi. Inda kana da imani ayyukan kana sun nuna imani. An gane wannan ko? Sai ga mutum ya sharhole shi da shigalin shi, in kai magana sai ya ce taqwa ha huna, ai tsoron Allah a cikin zuciya yake. Mun ji tsoron Allah a cikin zuciya yake, amma akwai alamomin da suke nuna tsoron Allah.
Na'am.
Wani alamomi na tsoron Allah? Biyayya ga Allah, bin dokokin Allah, tsare ka'idojin Allah. Wannan su ne alamun akwai imani a cikin zuciyar mai yi. Da daga inda ayyukan ka suka zama ayyukan banza, to ai kaga a ina magana imani yake. Combination din kenan da shi ake shiga aljanna, imani da aikin ƙwarai. Allah ya samu dace. To kaga a nan sai ya gaya mai shahadatu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la. In sun tambaye ka mabuɗin aljanna, wannan shine abin da zaka faɗi masu. Matashiyar magana ita ce dhikru ta'abbuduhu radiyallahu anhu wajtihaduhu, ambatan yawan bautar shi, Allah ya ƙara mashi yarda, da kuma ijtihadin shi. Yawan mi bauta, yawan ibada da yawan ƙwazo da ƙoƙari. Kana Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu abidan mujtahidan fi ibadati. Wa laqad aslama Mu'adh kull nafsahu wa kullu masirahu lillah. Mu'az bin Jabal, Allah ya ƙara mashi yarda, mutum ne mai yawan ibada, abidan, mutum ne mai ibada, mujtahidan, mutum ne mai ƙoƙari da ƙwazo da himma. Ko haka ake so musulmi ya zama, musulmi ya zama mai ƙwazo da naci, ya zama mai ƙwazo da naci a cikin bauta ma Allah subhanahu wataala. Dole sai an yi ƙoƙari, sai an yi himma, sai an yi himma. Wannan himma ita ce abin da muka rasa, ita ce abin da muka rasa. Allah ya sauke. Shi ma annabi an ce mai ijtihadi, eh aka ya faɗi mashi: aqimi salata liduluki shamsi ila ghasqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Kai tahajjudi, kai tahajjudi. Abidan mujtahidan, mutum ne mai ƙwazo da himma fi ibadatihi, a cikin bautar shi, babu ragganci da lalaci a ciki. Ƙwazo da himma ke akwai a cikin ibada. Wala qad aslama Mu'adh, Mu'az ya musulunta, ya musuluntar da, ya mika kullu nafsa, dukkan gangan jikin shi, dukkan kan shi da ran shi, wa kullu masirahu, da kuma dukkan makomashi, lillahi, ga Allah. Ya ba da komai, bai riƙe komai ba, komai ya mika wa Allah. Falam ya'udda yubsiru shay'an siwahu, baya lissafin ganin komai in ba Allah ba, baya ganin komai in ba Allah ba. Ma'ana baya ganin mafita a cikin kowane lamari in ba cikin lamarin bin Allah ba. Ba abin da yake kallon mafita a cikin in ba lamarin Allah ba. Wa kana da'in da'awa ila al-ilm, mutum ne mai yawan da'awa zuwa ga ilimi, baya gajiya da karantarwa, ba ya can, ba ya can, ba ya can. An gane wannan ko? Bai gajiya, mutum ne mai himma da ƙwazo, baya gajiya a harkar da'awa, a harkar karantarwa. Da kuma ita da'awa dama abu ne mai wahala matuka da gaske.
Na'am.
Tana da wahala sosai, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Tana da wahala matuka. Sai an yi haƙuri, in ba an jure an daure ba ma sai an rasa samun suwa za su karantar da al'ummai, suwa za su karantar da al'umma. Wajibi ne dai ka ɗauki da'awa a matsayin aikin yi, ka ɗauki da'awa a matsayin aikin yi. Allah ya ji kan Zakir Naik, ba don ya rasu ba, da shi da mariganyi Muhammad Awwal Adam Albani, Allah ya gafarta mashi. Albani ya faɗa dole a samu mutane za su ɗauki da'awa as profession. In an ce mefil ɗinka kai, ka ce malamin asibiti ne kai, ko ya ce wani mefil ɗinka, ce malamin makaranta ne kai, kai mefil ɗinka soja ne kai, kai mefil ɗinka injiniya ne kai, kai fa mefil ɗinka ka ce da'awa nake yi. Me sana'a? Ka ce sana'a kenan kawai, aikin kenan. Yanda in ƙarfe 1 na dare ka kira injiniya ka ce mashi da Allah zan tura maka wani hili ga yanan da size ɗin shi, a tura mana hotunan gidajen da za su hau saman shi. A nan take da tura maka hoton da harka ce ta a tura mashi wani abu, kuɗi zai samu ko. To shi ma mai da'awa ya ɗauka duk lokacin da aka tuntuɓe shi harkar da'awa zai yi, saboda account ɗin shi lahira ne zai upgrade. Da'awa as profession kawai. Ka kiblace kanka a harkar karatu da karantarwa. Wannan wajibi ne a samu ɗaiɗaikun mutane da irin wannan harka a cikin addini, su sacrifice rayuwarsu wurin ceton rayuwar al'umma. Kuma dole ne dama kowa ya taimaki al'umma da abin da Allah ya bashi. Wanda Allah ya ba kuɗi ya taimaki mutane da kuɗi, wanda Allah ya ba basira ya amfani da basira shi taimaka masu, wanda Allah ya ba ilimi ya karantar da su abin da Allah ya bashi da ilimi. Allah ya samu dace. Mu'az mutum ne mai da'awa kuma baya gajiya, baya gajiya. Da'imu da'awati ila al-ilm, da'imun aka ce dindindin, ko da yaushe harkar kenan kawai karantarwa. Wannan su zo su fita, waɗannan su iske su mai gurbin su, wannan zo su tafi, wannan su mai gurbin su, baya nan, baya nan, baya nan. Wa ila zikrillah, ko mutum ne mai yawan kira zuwa ga ambatan Allah subhanahu wataala. Wa kana radiyallahu anhu idza tahajjada min al-layli qala Allahumma qad namat al-uyun wa gharat an-nujum wa anta hayyun qayyum Allahumma qalbi lil jannati bati'un wa harbi min an-nari da'ifun Allahumma ij'al li 'indaka huda ترده إلي يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Wannan addu'a Mu'az bin Jabal ce. Addu'a shi ce duk lokacin da ya tashi da dare ya sallah. Ya ce wa kana radiyallahu an, Allah ya kara mashi yarda, kasance idan tahajjada min al-layli, idan yayi ƙoƙari da daddare ya tashi, yayi tashin dare, yayi sallah ko yayi karatun alqur'ani ko yayi wani abu mai kama da wannan, ko ya hada duka a cikin dare, qala, yakan yi addu'a da wannan kalmomin sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, qad namatil uyunu, idanuwa sun yi bacci ya Allah, idanuwa sun yi me? Sun yi bacci. Dama dare a lokacin da mutane suke yin bacci ko? Yana daga cikin qualities da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda nawa? Na'am. Wasu qualities ne ya faɗa guda huɗu na yan aljanna. Ko? Ya ce at'im at'am, ko? Ka ciyar da abinci. Sai ya ce me? Wasul arham, ko? Ka sada zumunci. Wasallu bil laili wan nasi niyam. Ko yi sallah cikin dare lokacin da mutane suke me? Suke yin bacci. Yace tadkhulul jannata. Afshu salam ya fara cewa afshu salama, ku yada sallama. Wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, ku sada zumunci, ku yi sallah da daddare sadda mutane ke bacci. Yace za ku shiga aljanna cikin ruwan sanyi. Shi da tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin ruwan sanyi, cikin amincin Allah, ba wani wahala, ba wani wahala.
Kaga sallar dare tana da matuƙar fa'ida, tana da matuƙar fa'ida. A wani hadisi manzo Allah yake cewa idan ɗaya daga cikin ku yi bacci, shedan zai zo ya mai kulle guda uku ga ƙiyar shi. A nan ƙiya zai zo ya kulla nan, ya kulla nan, ya kulla nan, sai ya riƙa rirriga shi, yana lallashin shi, yana ce mashi: alaika lailan tawilan urkut, kwanta kwanta, ai daren na da tsawo, duka yanzu ƙarfe nawa? 12 ce yayi, ka bari sai zuwa 1 ka ɗan ƙara rintsawa, ai ka gaji, ka gaji, ba ga islamiyya ka wuni ba, ka wani da ƙananan yara duk ka sha wuya, wancan ma ai dai aikin Allah ne, ka ɗan kwanta ka rintsa mana, ka ɗan ƙara rintsawa, ai aikin Allah kun yi kun yayi. Ya ka san in shaidan ya so ya latsa ka, sai ya riƙa halarto maka da ayyukan alkhairin ka, sai ka afka mana sharri, sai ga ai waɗancan aika alkhairin duk ku kuka yi su, da ka dan wannan na sharri in kai shi ai ba wani abu ne. Tarkuna ne gare shi kala daban-daban. An gane wannan ko? Kwanta kwanta, daren na da tsawo, ai dan ƙararin tsawa. Manzo Allah ce idan mutum Allah ya taimaka ya yunkura ya ambaci Allah, sai kulli ɗaya ya faske. Idan ya yunkura ya je ya alwala, sai ɗayan ɗaurin ya faske. Idan Allah ya taimaka ya yi sallan nafila, sai ɗayan ɗaurin ya yi mai, sai ya faske, sai ya wayi gari ka ganka cikin nishaɗi da jin daɗi. Duk da kai ƙiyamun laili ko raka'a biyu ce, za ka ka wayi gari da wani sabon ƙarfin gangan jiki, wani irin ƙarfi na musamman. An gane wannan ko? Da amma in ba ka bawa ka biya mai kai ta baccinka, ƙara ɗan rintsawa sai uku, ai sulusul akhir an ce yafi daraja, kashe ukun ƙarshen dare, ka ɗan ƙara bari sai uku ma. Daga nan ba sai ka race sallah asubai ba, sadda za ka tashi ma sai ka je ladin na ce a daidai da sau a haɗa ka waɗu, sai ka ce to a daidai da sau a haɗa ka waɗu, wannan kan in yi alwala ma in ji masallacin ai gama sallah, bari in bari su ida kawai na yi gida. Daga nan gaske sai ga rana ta haska ka ɗau. Asba khabithan nafs kaslan, annabi ce sai ga mutum ya waye gari khabithan nafs, cikin bakin rai, da an taba sai wushi tun daga abada kuɗi ya sai mai rako za ka fara masifa. Kaslanun, kuma ka tashi cikin kasala da mutuwar jiki da lalaci. Da aka sallar dare tana da fa'ida har a lafiyar gangan jiki. To ballantana kuma ka kalli abin da Allah ya ma masu sallar dare tanadi a lahira ko? Ubangiji Allah ce innama yu'minu bi ayati alladhina idza dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruna wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ce inna ma yu'minu bi ayatina, waɗanda kaɗai suka yi imani da ayoyin mu su ne alladhina idza dhukiru biha, waɗanda idan aka tunatar da su ayoyin namu kharru sujadan, sai su faɗi suna masu sujuda, wa hum la yastakbiruna, kuma su ba sa girman kai. Allah ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, jikunnan suna nisanta wuraren baccin su. Ba sallar dare kenan ba. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Suna roƙon ubangijin, suna kiran ubangijin su, suna masu tsoron azaba Allah, suna masu mi kwaɗayin abin hannun Allah, shine alkhawfu war raja. Kuma game da abin da muka azarta su suna ciyarwa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin. Allah ce babu wata rai a duniya wadda ta san abin da muka tanada masu, muka ɓoye masu, min qurrati ayunin, na abin da zai sa su farin ciki a lahira. Ba wanda ya sa abin da muka tanada muka adana ma waɗannan mutanen, waɗannan bayin namu, na abin da zai sa su farin ciki da tashin kiyama. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon aikin da suke aikatawa. To amin. To kaga wannan wani rabo ne mai girma ga masu sallan dare. Haka Ubangiji ta'ala ya yabe su a wata ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Ko lallai masu tsoron Allah suna da me wata irin aljanna da idaniyar ruwa.
Fakihina bima atahum rabbuhum, suna masu alfahari da jin daɗin abin da ubangijinsu ya ba su. Innahum kanu, lallai su sun kasance, qabla zalika, kafin samun wannan aljannai, muhsinina, masu kyautata aiki ne. Kamar ka ce, ya Allah, waɗannan kai ayyuka ne suke yi na kyautatawa? Sai ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'una, sun kasance kaɗan ne daga cikin dare suke yin bacci. Wa bil ashari, a lokacin da asuba ta taho kuma, hum yastaghfiruna, sai su zaman neman gafara Allah. Wa fi amwalihim, haka a cikin dukiyarsu, haqqul lisa'ili, suna bayar da haƙƙin wanda ke cewa a taimaka mashi, wal ma'rum, da wanda aka haramta ma roƙon kuma. Da haka bai suka kaso biyu a cikin shiga jarrabawa da fitina da neman buƙata a mutane. Akwai 'yan raki, 'yan a taimaka mu, akwai kuma 'yan shiru, in za su mutu ba su cewa a taimake su. Su ne a suratul Baqara Ubangiji ta layan mata ko lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yas'un darban fil ardi yahsabuhum al jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa. Ka gani, la yas'aluna ilhafa haka ya ce. To ga masu roƙon ma, masu cewa a taimake mu da waɗanda ba su cewa a taimake su, su waɗannan bayan suna taimakawa. Akwai 'yan wadatar zuci, kaga mutum kalkal kamar ka zo wurin shi ka ce ranta mun 100,000, amma bai da 2,000, ba 10,000 ba, biyu ma bai da ita, bai da, bai ma san da me zai kalaci gobe da safe gidan shi ba. Allah ya sa mu dace. Ku tsare sallar dare, akwai martaba da daraja a cikinta. A yi ƙoƙari ko da shafa'i da wuciri ne kaɗai ka miƙe ka yi cikin daren, ko da raka'a biyu ka yi ƙara da shafa'i da wuciri su zama biyar, ko huɗu ka yi ƙara da wuciri su zama bakwai, sai ka doge kai ta yi. Khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Mafi alkhairin ayyuka a wurin Allah su ne ayyukan da mai su ya dawwama yana yi komin kaɗan ɗinsu. Allah ya samu dace. Mu'az yana sallar dare, kaga shi sahabin manzon Allah fa ne, ya je Badar, ya je Uhud, ya je Khandaq, kuma bai ba sallar dare ba. Kai mi kai da za ka yi ta hasashen cewa ko kun yi aiki kaza, kun yi aiki kaza? Ka je Badar ne? Kai baka je Badar ba, balle ka shiga cikin wanda Allah ya tsinkayo ya ce ku aikata abin da kuke so na yahe muku. Shi yana ciki, amma bugu da ƙari yana sallar dare. Ko
Ai mun gyara malam, mun rafkana da yawa, Allah ka yafe mana kuma mun gyara.
wa kana kathiru sala, mutum ne mai yawan sallah, mutum ne mai yawan sallah ta nafila, banda ma sallar daren kuma sallolin nafilfili ba sa kuce mashi. Kare yusalli ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma yaji'u ila thumma yaji'u fa ummu qaumahu, sannan ya koma sai ya mutanen shi limanci kuma. Shine limami unguwarsu. Amma saboda kwaɗayin sallah da manzon Allah sai ya zo wurin manzon Allah ya yi sallar isha duka ma, azhar, la'asar, magariba, isha, malamai suka ce duka da manzon Allah yake yi. In ya ƙare sai ya koma unguwarsu kuma sai ya limanci. Kun ga kenan ana jiran liman, jama'a, ana jiran liman. Ba dalilin da za ku zo masallaci ku za ku ta harara agogo.
Gaskiya nafila ana so a yi ƙoƙari.
Ba dalili. Minti nawa kake a masallacin nan? Muka yi lissafi da ku in ce ko mintunan da kake wanka sun fi mintunan da kake sallah yawa a wuni. Haka ne? Nan ba muka lissafa da ku, idan mutum shekara 80 duniya, cikin shekara 80 da ya duniya bai yi sallar shekara 5 ba.
Kwata-kwata mana.
San bai sallar shekara, amma abinci kadai ya ci abincin shekara 12, amma bai sallar shekara 5 ba. Wani ma biyar? Ina ji shekara 3 ne da 'yan watanni, sallar shekara 3 da 'yan watanni ko? Ka taho masallaci kuma kai ta harar agogo.
Ya lokacin ya.
Ka taho masallaci kana harar agogo, kana harar agogo, ka ta harar agogo, kai lokaci yayi. Kun gane ko?
Allah ka shirya da mu.
Wani liman bai zo ba ya toshe hannu minti 3, minti 3 ya ƙara.
Amma sai da zai je ho kawai shi masallaci, ladan ya gama cewa a jere da sau, har an sa wani limancin dan ba kuɗi zai ba da ba. Da Alhaji ne zai ba da kuɗi, ai zan a jira shi ko?
Gaskiya ne.
Har in ma wani ya zo zai ba da kuɗin a majalin shi, ku kalle shi a matsayin dan jin zahi ne. Eh, a ce babban mai kuɗi na garin nan wanda ake labarin shi ya ce ku tari falon shi zai ba ku kuɗi, sai ya toshe hannu har ƙarfe 3, ya ce da an yi azar zai shigo har ƙarfe 3, sai ya bugowa ya ce wallahi yanzu ma ya kawo maraba kankara. Sai wani yaron shi ya miƙe ya ce da Allah kawai bari in sallame ku a majadan Alhaji kawai, in ya zo ni ya bani. Sai ku ce a ku bashe zo da ka bashe zo da kanshi, ai ba ku yadda.
Ai malam, ko ba a samu wani yaron shi ba, kawai za su haƙura har yaron.
Shi ne a'a, in yaron ma ya ce bari in ba ku kuɗin a madadin Alhaji, ni in ya zo na ansa hannun shi, in ya bi ku da 2,000 biyu haka za ku tai kuna tunanin inda Alhaji ne kila biyar biyar za ku samu. Ko da yan Alhaji ya zo 1,000 zai ba da, kun dai higa ne ba a dubban mai duke ya zo ku ansa hannun shi. Ko me yasa idan mutum ya ce dala wane bari zan ganka, sai wani ce a ka bashi ni zan gan shi, sai a ban ne ya gan shi ya gani da kanshi.
An yi abin nan. Akwai wannan kan sosai malam.
Ba ga ake cewa ba? Wani ma haɗu ko sai ce a ka bashi kawai ni bari Alhaji zan gan shi kawai ni na sallame shi, a ni bashi kawai ni ya gani da kanshi. Sai sallah ka zo masallaci kai hara agogo, ba ka jiran limin minti 5 saboda ba kuɗi zai baka ba.
Karatu masu wannan fitini. Ya kamata wannan bayanin malam a ce ba yanzu ba, masu saurare wanda ya kamata su saurare shi ba su nan.
Allah ya sa mu dace.
Suke haddasa mu rikici. Wallahi.
Babu dalili, babu dalili. Ku jira, ku yi haƙuri, ku jira limamin ku zai muku sallah. Mu'az bin Jabal zai yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan ya koma unguwarsu, suna can suna jiran shi masallaci. Sai annabi ya gama ya taya masa sallah, sai ya gama sallah da annabi sannan ya taya masa sallah.
Sai Usman sun fara bincika ne a tare su.
Allah ya sa mu dace. Ko manzon Allah bai hana shi ba. Abinda ma manzon Allah ya dan mai fada akai shine dogo sura da yake ja in ya je, saboda ya ma da cin alqur'ani ne, yayi karatun qur'ani wurin manzon Allah ga ƙuruciya da aka baya gama sallah da manzon Allah, kuma in ya koma sai ya ta zabga karatu mai yawa. To shi da sai complaints suka ce sai ya zo kuma ya ta jawo musalla, ya ta sallah mai tsawo, kuma ga kaza ga kaza ga kaza. Annabi bai ce kaka ƙara zuwa wuri na kai sallah ba, sannan ka je unguwa ya ce idan ka koma unguwa in da kai mutane limanci ka sauƙaƙa musu, ka karanta musu wa shamsu duhaha ko wal layli idha yaghsha ko was sama'i wa tariq ko was sama'i zatul buruj. Aka manzon Allah ya ga mai kayan surori ya ce saboda bayan ka akwai tsofaffi, akwai marasa lafiya, akwai mabukata. Kaga bai ce mai in ka ƙara jiran shi ba, bai ce kuma ka ƙara ɓata masa lokaci ba. Annabi ya shiga gida sallar isha har mutane suka fara gengadawa, an fara an gaje, sai manzon Allah ya fito ce ku tashi mu yi sallah. Da aka yi sallah a ƙare sai ya ce masa wallahi innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati, na rantse wannan shine lokacinta, ba dan kada in tsananta ma al'ummata ba, wannan shine lokacin da ya dace a yi ta. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malam, wannan shi ke nuna cewa shi sallah guda biyu yake.
Eh, biyu yake yi, ɗaya farilla ɗaya nafila. Amma kai ka san farilla ai ko? Malamai sun kawo hadisi Mu'az bin Jabal a babin halaccin mai farilla bi mai nafila ko mai nafila bi mai farilla sallah.
Na'am.
Kai ka san wanda ya bi annabi ya ce farilla, wanda ya ja mata ya ce nafila.
Na'am.
Kaga ya bi annabi yana farilla, manzon Allah ya yi farilla ko? Sannan ya dawo gida ya ja mutane sallah, shi yana nafila su suna me?
Shi yana nafila farilla.
Shi ne kawai. Allah ya samu dace. Mu'az mutum ne mai yawan sallah, yana sallah da annabi sannan ya koma ya mutanen shi limanci. Wa kana Mu'adh radiyallahu anhu yara al-ibadata qasdan wa adlan. Mu'az yana ganin ai ita ibada qasdan ce tsaka tsakiya, wa adlan ai madaidaiciya. Qala rajulun li Mu'adh bin Jabal, wani mutum ya ce ma Mu'adh bin Jabal allimni, ka ilmantar da ni. Qala sai ce wa hal anta muti'i, in na faɗi maka zaka yi min biyayya, zaka yi min da'a in na faɗi maka? Qala ar-rajul, sai mutum ya ce inni ala ta'atika la'arisun, ni akan ma magana yi maka da'a ina kwaɗayin haka nan, ina son haka.
Qala Mu'adh, sai Mu'adh ya ce sum, ka yi azumi, wa afdir, sannan ka samu wasu kwanakin da zai zama abinci kake ci ba azumin ba. An gane ko? Ka yi azumi kuma ka ci abinci. Wato wata rana ka yi azumi, wata rana ka yi me? Ka ci abincinka, ka yi azumin. Kaga qasdan kenan, tsaka tsakiya ko? Wasal, ka yi sallah, wannan sai ka yi bacci wata rana. Ba ana nufin wata rana ka yi sallah, wata rana ka yi bacci ba. Ana nufin wani ɓangaren dare ka yi sallah, wani ɓangaren dare ka yi me? Ka yi bacci. Karkar ka sallah ce daren kaf, kullum kai da dare bacci sallah kake, kullum da sallah kake, a'a, sai ya gaje da gangan jikinka. Amma ka yi sallah a wani lokaci, ka yi sallah a me? A wani lokacin daban. Haka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce ya kasance yana sallah, yana bacci nisfin layl, rabin dare, sai ya sallah thuluthahu, 1 bisa 3, sai ya bacci sudusahu, 1 bisa 6. Kaga daren ya kare ko? A dare ya kare kenan ko? Yayi baccin rabin dare, yayi sallar 1 bisa 3 dare, yayi baccin 1 bisa 6 dare, shikenan. Ya aka daren ya kare? Ku lissafa mana, ku raba daren shidda kenan ko? Ku raba dare shidda, sai mu kaddara dare na da awa 6. Idan an ce yana baccin rabi, awa nawa kenan? 3. Kaga zai awa 3 yana bacci sai ya farka. Sai aka ce yana sallar thuluthi, 1 bisa 3, shidda a raba uku nawa kenan? Awa 2, sai ya sallar awa 2. Sai aka ce sai ya baccin sudusi, 1 bisa 6, dama nawa ya rage? An ɗauki rabi, uku kenan. An ɗauki biyu bisa ɗaya bisa uku, biyu kenan, ba biyar ba. Sauran awa 1 sai ya kwanta, sai ya rintsa, sai asuba ta yi, sai ya tashi sallah, shi kenan. Kaga ba wahala, ba wahala, ba wani gaje da gangan jiki a ciki. Allah ya samu dace. To Mu'az bin Jabal ya ce ka yi sallah kuma ka yi me? Ka yi bacci. Waqtasib wala ta'tham. Al-iktisab, ka nema, ka yi ƙoƙarin nema. Wala ta'tham, kar ka yi zunubi. An gane ko? Kar ka yi zunubi a hanyar neman ka, kar ka yi yaudara, kar ka yi ƙarya, kar ka yi cin amana, kar ka yi zalunci, kar ka yi sata, kar ka yi ƙwaci, kar ka yi kidnapping, kar ka yi informer. Duk zunubi ne a hanyar nema. Kar ka yi 419, kar ka yi yahoo ko? Kar ka yi yahoo, kai kar ka yi platform ma. Ai duk layin ne ko? Duk layin ne. To ai da bara da tashi an ce duk me ake yi? Da bara da tashi duk da tsaba ake nema ko? A duk layin ne, duk wanda ya hau wancan layin zai bulle wancan layin ne kawai. Kar ka yi caca, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza ko? Platform shine kana zaune yanzu ka ce ka tura wasu mutane kuɗi, za su jirkita su maido maka kuɗi. Awa ɗaya a ce an jirkita kuɗi, ka samu linkin kuɗinka ko? To wa ka tura ma, mai aka saya, mai aka saida? Ana faɗuwa? A ana danhwara ne, a danhware ka a cinye ma kuɗi, ba faɗuwa bace wannan, sunanta danhwara dama. Ai ba faɗuwa bace. Ba a running business ɗin ka tura 100,000 a ce an yi running business ɗin an faɗi 20,000 cikin 100,000 ka a maido ma 80, ana yi? To ai kaga wancan ba faɗuwa bace ba, dama wancan danhwara ce, dama san banza ya kai ka.
Akwai wanda ana faɗuwa.
Na'am.
Akwai wanda ana faɗuwa. Eh, Bitcoins sayan shi za ka yi.
Sai za ka yi ko ka samu.
Wata ran zai iya zama ₦10. Wata ran zai iya dawowa ₦5.
Eh.
Amma dai ba zai dawo zero ba a ce babu shi.
To in akwai faɗuwa akwai riba kenan. Dan da ka'ida duk kasuwancin da babu faɗuwa to babu riba. Ba za ka ci riba in ba za ka faɗi ba. Duk wanda baya bai da asara to baya da riba. Duk wanda ba zai babu asara baya da riba kenan. Allah ya tsare mu. Allah kuma ya samu dace.
Gaga wannan can duk an hanya na kwace-kwace kenan. Ya ce mai ka nema. Kun ga wannan iktisab ɗin, hanyar nema, wallahi sai mun taka tsantsan a cikin al'amarin ta matuƙa da gaske. Mutane da yawa idanuwansu ya rufe, idanuwansu ya rufe akan ya za a samu abin da za su rayu da shi, saboda ana cikin wahalar rayuwa. Yanzu an mamanta da maganar halal ko haram. Ko zai kai kwana 13 ko 12 muna magana da wani abokina, yake cewa yanzu ai yanayin rayuwa ake ciki da kawai ka tsaya ka nemi kuɗi ba tare da mani ban ka roki Allah kuɗi kuma ka nema kawai ba tare da bambance wani halal da haram ba. In sun taru can gaba a gyara. Na sha mamakin magana matuƙa da gaske, ban ma yi tsammanin zai irinta ba. Na ce mashi a'a, a dai tsaya a nemi halal din. Ai Ubangiji ta'ala ya riga ya ga magana, ya ce qul la yastawil khabith wa tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Ka ce da al khabithu kazanta haram da at-tayyib halal ba su zama ɗaya, komin yawan haram din ya burge ka. A ya haram din ma wannan zamanin da Allah zai baka ya hana maka ci, sai ka nemi kuɗin ido rihe yake halal yake haram, sai a hana maka morasu, kai baka ci abin kirki ba. Amma ga wani can yana neman halal ɗin shi, kullum sai ya sau rabin kaza shi ya cinye abin shi, hankalin shi kwance, ya sha maltina shi ya kwanta, ba abin da ya damai. Kai ka a rana kana iya hari gidan miliyan 2 3 taka ce riba, amma cikin miliyan 3 nan baka iya cin 3,000, ko ba a yi? To kaga ita halal albarkar da ake magana daban da abin da kake tunani. Abin da mutane suke ɗauka albarkar dukiya wai shine yawa. Eh, in aka ce Allah ma dukiya albarka, sai ka fahimci abin da ke ne Allah ya ƙara ma dukiya yawa. Ba shine albarka ba, ba shine albarka ba. Ba ga lebura ba mai rayuwa cikin kwanciyar hankali da natsuwa tsakanin shi da iyalin shi da hidimarsu, ba ga mawadacin da suke faɗa da iyalin shi kan abincin da za a ci ba, ko ba gani ba? Wani mai kuɗin ga kuɗin kamar ba gobe, amma ka hiddo mai gidan shi baka iya shanta, wallahi baka iya sha. To kaga ashe ba shine albarka din ba. Albarka tana nan gefe ɗaya. Ka nemi halal, ka roki Allah albarka. Manzon Allah yana cewa fattaqullaha wa ajmilu fil talabi. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar nema, ku kyautata hanyar nema. Wannan al'amarin a wannan rai da muke ciki yanzu, wallahi ban tsoro gare shi da yawa. Kar kuncin rayuwa ya sa mutane su faɗa wa masifa. Da ana rayuwa cikin kunci, sabon manzan Allah sukan fita ba su ba abin da za su ci a gidajensu ba. Matan su kan masu rakiya bakin ƙofar gida. Ka sa kafa ka fita, matarka na cikin zaure tana ce maka ka ji tsoron Allah bawan Allah, idan ka samu halal ka kawo mu komin kankantarta, idan ba a samu ba sai haram, ka tsallake ta ka batta komin yawanta. Muna iya haƙuri da yunwa a duniya, ba mu iya haƙuri da wutar jahannama alƙiyama ta tsaya. Za mu iya haƙuri da yunwar duniya, wucewa take yi, amma ba za mu iya ɗauka azabar wutar jahannama ba, ba za mu iya haƙuri da ita ba. Ga wata aya can mai ban tsoro cikin surar Saffati: wa sharru ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahaduhum ila sawal jahim. Yadda malamai sun fassara wa azwajuhum ay qurana'ahum kenan, abokan tarayyar su a wurin wannan zalunci din. Alladhina zalamu kuma suka ce azzalimai kenan. Allah ce ka tattara azzalimai wa azwajuhum da matansu. Azwaj asnaf din su kenan, sinifin su, kalolin su, irin su. Kaga akwai matsala kenan. Allah ya samu dace. Lokacin kana sallah ko? To sai yake ce mashi wala ta asam ko kar ka bi barauniya hanya, wala tamutanna, kar ka kuskura ka mutu illa musliman, sai kana musulmi. Kaga wannan kalma ita ma nauyi gare ta fa. Annabi Ibrahim yayi irin wannan wasiya ga ƴaƴan shi, wasa biya Ibrahimu bani wa Yaqub ya baniya Inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi. Da ka mutu ba musulmi, ka shi ka lalace, ka bani. Ka mutu ba musulmi ba, wallahi ka bani. In an je lahira, musuluncin nan kai zai tasiri, shi kadai ke da amfani. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya addinin da ba musulunci ba, Allah bai ansa ba, bai ansan mashi ba. Yace wa raditu lakum al-islama dina, na yardan muku da musulunci kadai ya zama addini, shi kadai ya zama addini, musulunci kadai. Inna dina inda Allahi, addini a wurin Allah musulunci kadai ne. Ka yi musulunci, karka damu da kungiyanci, ka yi musulunci kawai. An gane wannan ko? Shi kan musulunci, alƙur'ani, sunnan manzon Allah kenan, shine musulunci. Karka damu da ƙungiya. Gida wata ƙungiya, wasu mutane suke taruwa su ce to mu muna so mu yi ma addini hidima. To tunda muna so mu yi addini hidima, ni kadai, kai kadai, shi kadai baya iyawa, ma da ƙarfi da ƙarfe ko? To ana buƙatar masallaci, to kawo wani abu, in ba da wani abu, wane ya ba da wani abu, sai mu haɗa sai mu gina masallacin, dan mutum ɗaya ba zai iya ginawa ba. To za a tafi da'awa, ana buƙatar loudspeaker da za a yi karatu, ana buƙatar kuɗin man mota, ana buƙatar kaza. To ya za a yi? To kawo wani abu, kawo wani abu, kawo wani, mu haɗa sai mu taimaka mu yi ma Allah hidima. A to in ka ce kai kuma za ka yi ma Allah hidima, za ka yi addinin hidima gwargwadon kai, ba sai ka goya da kowa ba. Wa kai malahi? Ba kai ma kowa lahi bai. Ka damu da yin musulunci, ka yi musulunci kawai. Musulunci tafarkin da Allah ya manzo Allah ya rayu akan shi tare da wa? Tare da sabon, shi ne kawai musulunci. Idan ka ɗauki wannan layin, shi kenan bule maka zai yi, ko baka ƙungiya kowa ba, ko baka ƙungiya kowa ba, kana ɗauka wannan layin zai bule. Alƙur'ani, sunnan manzon Allah akan yadda sahabban manzon Allah suka rayu, shikenan kawai. Sahaba as model ko sahabbai a matsayin ne abun koyi, dan su suka rayu da manzon al'ummai, su suka ga yayi sallah, mu ba mu gani ba. Da haka in sun ce mamu da aka ce ruku'u, to kai da aka ce ruku'u, me yake ne da ruku'u? Ka sani? A ba ka san ake ce ruku'u ba. Kowanne in gogo da zaka yi ana ce mai ruku'u ko? Amma ruku'u na sallah ya ake yin shi? A duka, a riƙe gwiwoyi, a dafa gwiwoyi da me? Da tafukan hannaye, a miƙe gadon baya. To ya kai ka san yadda aka yi? Ai manzon Allah ne yayi ko? Su wasa ga yadda sabon manzon Allah sakarta na bayansa ko? Har hai ta zo gare mu, gashi irin shi muke yi mu ma. Allah ya sa mu dace. To wace wala tamutunna, kar ka kuskura ka mutu, kar ka kuskura ka mutu. In ji Mu'az bin Jabal yake ce mu wancan mutum da ce mai nasiha ko da ya ce ilmantar da shi, illa wa anta muslim, illa musliman, sai kana musulmi. Wa iyyaka wa da'watul mazlum, kuma a hirɗinka da addu'a wanda aka zalunta, a hirɗinka da ita. Ita kawai addu'a wanda aka zalunta nan nauyi gare ta. To wannan ba irin ta annabi ga Mu'az din ba da ya ake shi Yaman, ya ce mai wattaqi da'watul mazlumi, ashe dai ya haddace. Da ka duk wanda ya ce ilmantar da ni sai ya ga mashi irin wannan kalmomin. Ya ce ka kira zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah anna Muhammadar rasulullah ko? To kaga musuluncin kenan. Shi da ya ce kar ka mutu sai kana mi? Sai kana musulmi. Sai ce wa iyyaka, ahir ɗinka, wa da'watul mazlum, da addu'a wanda aka zalunta. Kakka zalunci mutum ya maka addu'a. In ka zalunci mutum ma addu'a baka ka bani ka lalace. Manzo Allah yana cewa babu wani mutum da zai zalunci wani wanda aka zalunta yayi Allah ya isa. Allah ya isa muke cewa ko? Shine ya ishtika'i ila Allah, ya kai ƙara ga Allah, ya ce Allah na kawo ƙarar wani ya cuce ni, Allah ka bi mana haƙƙina. Face sai Allah ya tara mala'ikun shi baki ɗaya, ya ce ga wani can ɗan wani ya zalunci wani, amma ya ka kuka gare ni. Mala'iku ku shaida, na rantse da buwaya ta ɗaukaka ta sai na bi mashi haƙƙin shi ko ba yanzu ba. Na rantse da buwaya ta, na rantse da ɗaukaka ta sai na bi mashi haƙƙin shi ko ba yanzu ba. Dan me mutum zai ce maka Allah ya saka ce mai kanta wani ya ɗaura? Akwai wani da na ji ana makirari mai buhun Allah ya isa. Shi sunan shi kenan kawai, ya zalunce ka haƙƙinka, da ka ce Allah ya isa kan kare baki ya juya ya yi haka da hannu, wai ya taɓa bakin buhu yake ne ta faɗa, sai ya carab ya shaƙe, wai ya shaƙe kan mata hita.
Shi mai bahon Allah ya isa ne. Ya amince, ya lamunce duk abin da zai faru ya faru. Haƙƙin wani kar ka mutu da shi. Can annabi da ya ce Ma'azu wa taqi da'watul mazlum, ya ce mai fa inna laysa bainaha wa bain Allah hijab, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Da wannan aka zalunta ya addu'a, nan take Allah ke ansa, nan take zai ansa. Lokaci yayi ko? To sai mu yi haƙuri mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya raya mu sati mai za mu tashi war'uhu wa zuhudu radiyallahu an, taka tsantsan irin na Mu'az bin Jabal da kuma gudun duniyar shi. Allah ya kara mashi yarda. Abin da muka ambata zama daidai, Allah ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana. Allah ya shiga da mu aljanna shi da rahmar shi. Ya Ubangiji, ka ƙara gwada mu gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce mu kauce mata. Wa sallallahu ala bil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba za mu manta da ƙasar Palestine ba, mala suka cikin addu'o'in mu. Ubangiji ta'ala ya shiga tsakaninsu da waɗannan miyagun mutane, Amerika da Isra'ila. Amerika ita ce jigo, don ita ce gaba. Duk wannan iskancin da iya shege su suka kulla shi. In dan Isra'ila da tiri Falasɗina sun yi kace-kace da su, nawa take Isra'ila? Ba abin da za su iya yi musu. Kwana nawa yau da fara rikicin? Ana cikin kusan sati na 5 ko na 6 ko sati na 6 ma ko na 7. Abin da aka ɗabi awa 24 suka ce za su yi ƙasa-ƙasa da Falasɗin. In ba don taimakon Amerika ba da Ingila da France, da ba su je ko ina ba, da ta sun kwashi kashin su ga hannu an gama magana ba. Ubangiji Allah ya shiga tsakaninsu da su, mu ma ya shiga tsakaninmu da su. Dan har musibin da muke ciki a ƙasar mu ta Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, ba mu fidda tsammanin zargin waɗannan mutane akan waɗannan ababe din. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa wa musulunci da musulmi mafita. Allah ya taimaka masu jihadi duk inda suke. Allah ya taimake ƴan musulmi da ke Falastinu. Allah ka sanya musu mafita a cikin al'amarin su. Allah ka ada su akan waccan tawaga ta kafarai azzalimai. Allah ka ada su akan waccan tawaga ta kafarai azzalimai. Allah ka tarwatsa taron dangin su. Allah ka tarwatsa taron dangin su. Allah ka raba kawunan su, ka fallasa su. Ubangiji Allah ka tona musu asiri. Allah ka karya su da karyawarka. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka zauna da jihar mu lafiya ta Katsina. Allah ka zaunar da ƙaramar kuma ta Dutsen Ma lafiya. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Allah ka taimaka mana. Wa sallu ala bil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.